Shan ruwa. Gare ku mata masu shiga yanda suka ga dama, kuna barin gashin kai ko na gaban goshi a buɗe da sunan wayewa, yin ɗauri kamar tozon raƙumi, sa ɗingilallun kaya ko matsatsu don burgewa ko zama babbar yarinya a fito ana tunƙaho, barin wuya ko ƙirji a buɗe a gaban waɗanda ba muharramai ba, barin kafaɗu ko cinyoyin hannu da baya a waje ma duniya ta gani ta kuma shaida, sa hijabi ko gyalen da shi da babu duk sunan su ɗaya, ana yafa shi kamar hankacif a kafaɗa. To fa duniya ta gani kuma ta shaida. Maza da ƙawaye sun ruɗe ki, kin bin faɗar Allah a cikin Suratul Ahzab aya 33 da 59. To ku saurara ku ji hukuncin da manzon Allah ya faɗa a wani hadisi. Akwai 'yan wuta iri biyu waɗanda har yanzu ban gansu ba. Su ne mata masu sanya da tufafi amma kuma tsirara suke, kawunan su kamar tozon raƙumi. Ba za su shiga aljanna ba, kuma ba za su ji ko ƙamshinta ba. Da kuma wasu mutane riƙe da bulala kamar wutsiyar shanu suna dukan bayan Allah da shi. Muslim ya ruwaito. Allah mai gafara ne da rahama. Allah ya shiryar da mu gaba ɗaya. Amin. Barkanmu da shan ruwa. Ka ko kin karanta Alƙur'ani kuwa yau? Ya yanayin karatun Alƙur'anin ku yake wannan watan? Ku tuna komai na wannan watan ladan shi ninki ne. Kar mu jira sai an jima, mu ɗauki Alƙur'anin mu mu karanta yanzu. Ko da kuwa aya ɗaya ko sura ɗaya ne, hakan ya fi da babu. Mu guji kin karanta Alƙur'ani saboda wani uzuri na rayuwar duniya. Sannan kuma ba wai sauka nawa mutum ya yi ba ne almuhimmi. Me ka ko kika ƙaru da shi na daga cikin ayoyin Alƙur'ani? Fassarar ayoyi nawa mutum ya ƙaru da shi, kuma yake ƙoƙarin kamanta aikatawa. Wannan ƙarin ilimin ya fi kawai karantawa zir ba tare da ƙaruwa da na daga cikin ilimi da ni'imar da ke tattare da shi ba. Allah ya azurta mu da ilimin Alƙur'ani ya kuma ba mu ikon aiki da shi. Amin. Barkanmu da shan ruwa. Ina kuke masu yin gaba, wanda zuciyarsu ta ƙeƙashe gurin rashin yafiya da haƙuri? Kun manta cewa da akwai mutumin da Annabi ya faɗa wa su Anas bin Malik cewa shi ɗan aljanna ne har sau uku? Wanda bayan Abdullah bin Amr ya je gidan mutumin ya ce da shi baya kwana da wani ɗan adam a ran shi, kuma baya ƙyashi da abin da Allah ya ba mu wani. Haka nan Annabi ya faɗa wa Anas bin Malik, ɗan saurayi, in za ka iya ka cire gabar kowa daga zuciyarka kowane safe da maraice, to ka yi. Ɗan saurayi, wannan sunna ta ce, duk wanda ya koyi da sunna ta ya so ni, kuma duk wanda ya so ni zai kasance a tare da ni a aljanna. Ku sani ya ‘yan uwa, Annabi ya ba da shawara akan rashin fushi har sau uku. Haka zalika ya ce ana buɗe ƙofofin aljanna kowane Litinin da Alhamis. Allah na yafe wa bayinsa laifukan su matuƙar ba su haɗa shi tarayya da komai ba face mutumin da ke da gaba da ɗan uwan shi. Ana cewa a tsayar da su har sai sun shirya. Allah ya ba mu ikon fin ƙarfin zuciyarmu. Amin. Barkanmu da shan ruwa. Jama'a, kamar jira muke a kira sallah, sai mu cika kwano da abinci mu ta ɗirka ma cikinmu abin sha. Mun manta cewa akwai aya a Kur'ani da ta ce, ku ci ku sha, amma kar ku wuce kima domin Allah baya son masu wuce kima abin da suke yi. Akwai hadisin da aka ruwaito cewa Annabi ya ce, ɗan Adamu baya cika kowane kwano fiye da cikin shi. Ya wadatar ma ɗan Adamu ya ci cikar baki kaɗan don ya ci gaba da tafiya, wato rayuwa. In kuma har sai ya yi hakan, wato cika cikin shi, to ya cika kaso 1/3 da abinci, ɗaya da abin sha, ɗaya kuma da iska. Mu sani sunna ce mu kwaikwayi yanayin cin abincin Annabi a cikin rayuwarmu. Ma wasu wannan zai kasance canji ga rayuwarsu gaba ɗaya. Amma ladanmu zai iya ƙaruwa a ƙoƙarin canja yanayin cin abincinmu da kuma abin da za mu ci. Allah ya ba mu ikon cin abin da ya dace da kuma ci madaidaici. Amin. Lokaci na da matuƙar muhimmanci a rayuwar ɗan adam. Lokaci rahama ne daga Allah wanda yawanci mutum kan yi watsi da shi har sai ya rasa shi ya zo yana da nasa ne. Allah a cikin Suratul Asr ya ce, ina rantsuwa da zamani, lallai ne mutum yana a cikin hasara face waɗanda suka yi imani kuma suka aikata ayyukan ƙwarai, kuma suka yi wa juna wasiya da bin gaskiya, kuma suka yi wa juna wasiya da yin haƙuri. Annabi ya ce a wani hadisi, Allah ya ce, ɗan adam yana min laifi don yana zagin addar, wato lokaci. Duk da ni ne lokaci, a hannuna dukkan abubuwa yake, sannan ni ke sa rana da dare. Annabi ya ƙara cewa, ka yi amfani da lokacinka kafin abubuwa bakwai da ke jiranka su same ka. Rashi da zai iya taɓa iliminka, matsayi da zai iya ɓatar da kai, ciwo da zai taɓa lafiyarka, tsufa da zai taɓa tunaninka, mutuwa kwatsam, da dujjal ko ƙiyama. Wannan shine mafi wahala da ɗaci. Allah ya ba mu ikon aikin ƙwarai da lokacinmu. Amin. Rayuwar Annabi Muhammad Sallallahu Alaihi Wasallam kamata ya a ce ya zama izina gare mu akan zamowa masu bege da sa rai ga rahamar Ubangiji.
A koyaushe Annabi ya kasance cikin murmushi da sa rai ga rahamar Allah. Maganganun shi na farin ciki ko gargaɗi sun kasance fitilar haskaka mana gurin yin aikin ƙwarai. Annabi sallallahu alaihi wasallam ya ce, ku yi addu'a ga Allah Maɗaukakin Sarki, kuma ku yi yaƙini cewa zai amsa muku. Tirmidhi. Sannan ya ƙara cewa duk wanda yake yawan istighfari, Allah zai buɗe mai hanya daga matsalar shi, sannan zai yaye mai damuwar shi, kuma ya bashi abin da zai yi rayuwa da shi daga hanyoyin da bashi da sani a kansu. Wannan na nuni da kowane irin yanayi ko damuwa muke da, kada mu taɓa fidda tsammani daga rahamar Allah Maɗaukakin Sarki. Allah ya ba mu ikon yin haka. Amin. Rukunan imani guda shida ne kamar haka: yarda da babu abin bauta da gaskiya face Allah Maɗaukakin Sarki, yarda da mala'ikunsa, yarda da littafansa, yarda da manzanninsa da kuma Annabi Muhammad Sallallahu Alaihi Wasallam shine ƙarshen su, yarda da ranar alkiyama, sannan yarda da ƙaddara. Wannan zai nuna mana muhimmancin amsar ƙaddararmu a kowane yanayi da hali na rayuwa. Mu sani cewa Ubangiji baya jarabtar bawa da abin da ya fi ƙarfinsa. Sannan jarabawar rayuwa na kankare zunubai da ƙara mana kusanci da Ubangijinmu. A cikin Alƙur'ani Allah ya ce, babu ƙaddarar da za ta faru face da izinin Allah. Duk wanda ya imani da Allah zai ma zuciyarsa jagora. Allah yana da ilimi akan komai. Sannan a cikin Suratul An'am ya ce, mukullan abubuwa da ba a gani suna a hannun shi. Babu wanda ya san su sai shi. Shi ya san komai da ke cikin ƙasa da teku. Babu ganyen da za ta faɗo babu sanin shi. Babu iri ko ƙwaya a duhun duniya, kuma babu abu mai ruwa ko busasshe wanda ba a bayyanar a littafi ba. Allah ya ba mu ikon yadda da ƙaddarar mu. Amin.